Ƙwararrun jami'an ƙasar Amurka sun yi kiyasin cewa har yanzu ƙasar Iran tana da missile masu gudun walƙiya da suka kai kashi 90, duk da harin da ƙasar Amerika da Isra'ila ta kai ma ƙasar. Masu kiyasi a ƙasar Amurka sun bayyana cewa ƙasar Iran tana da missile masu gudun walƙiya har yanzu. Ministan ƙasar Pakistan ya bayyana cewa suna jiran shigowar ƙasar Turkiyya da Qatar da ƙasashen Larabawa cikin yarjejeniyar tsaro da aka kulla tsakanin Saudi Arabia da ƙasar ta Pakistan. Ministan na Pakistan ya bayyana cewa za su yi maraba da shigowar Turkiyya da ƙasar Qatar a cikin tsarin na taimakekeniya da kai hare-hare idan aka taɓa ɗaya daga cikin membobin ƙasar. Sojojin Iran sun bayyana cewa idan ƙasar Amurka ta sake dawowa da yaƙi, za su katse kebul-kebul na intanet da yake a ƙarƙashin teku na mashigin Hormuz. Ƙasar Rasha ta bayyana cewa ƙasar Amerika ba za ta iya karɓar uranium ɗin ƙasar Iran ta hanyar ƙarfi ba, sai dai ta sulhu, bayan da Iran ta yi barazanar za ta katse wayoyin da suke ɗauke da intanet cable da suka wulga ta mashigin na Hormuz idan ƙasar Amerika ko Isra'ila suka sake kuskuren dawowa da yaƙi a Gabas ta Tsakiya. Iran ta bayyana haka ne bayan da take yunkurin kai ƙarshen yaƙin da ake yi tsakanin Iran, Amurka da Isra'ila. Shugaban ƙasar China Xi Jinping ya bayyana cewa ƙasashe irin su Iran, North Korea da Rasha ba za a kira su ƙasashe da ba su da dimokuraɗiyya ba. Shugaban ƙasar Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya bayyana cewa sojojin ƙasar North Korea sun yi fareti a ƙasar Moscow domin tunawa da ranar murna nasarar da ƙasar Rasha ta samu daga Adolf Hitler. Vladimir Putin ya bayyana cewa ya ji cewa shugaban ƙasar Ukraine Zelensky yana son ya gana da shugaban ƙasar na Rasha. Shugaban ƙasar Rasha ya bayyana cewa ba mu taɓa ƙin tattaunawa ba da za ta kawo sulhu tsakanin Rasha da Ukraine. Da cewa sun yi tsammani kamar za su dakale ƙasar Rasha ne, amma abinda ya kai sun kasa. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa yana nazarin mai da ƙasar Venezuela ta zama jiha ta 51 a cikin ƙasar Amurka. Amurka suka sace shugaban ƙasar na Venezuela Maduro suka zo da su Amurka. Ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa UAE ta bayyana cewa ƙasar Iran ta yi mata rajamu ga sansaninta duk da bata shiga yaƙin ba, sai dai Iran ta ce ta kai hari ne a sansanin Amurka. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa mai yiwuwa sojojin Amerika su sake ƙaddamar da hare-hare a Iran idan ba a cimma matsaya ba. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya bayyana cewa sun ci gaba da haɗa manya-manyan na'urori da ake amfani da su wurin haɗa jirage mara matuƙa, drones. Shugaban ƙasar na Rasha Vladimir Putin ya bayyana cewa ƙasar Rasha ta fidda wani sabon makami RS-28 Sarmat nuclear capable missile, makamin da zai iya ɗaukar kan nukiliya kuma zai iya tafiyar aƙalla kilomita 35,000, makami na farko a duniya da zai iya cin tazarar kilomita 35,000 kuma ya kai hari with conventional ko nuclear warheads.